Shi wasu al'amura sun faru da suka ɗauki hankalin mutane tun bayan rasuwar jarumi kuma darakta a masana'antar Kannywood, Aminu S. Bono. Kamar yadda kuka san dai, a ranar 20 ga watan Nuwamba a shekara ta 2023, Allah ya wa jarumi kuma darakta a masana'antar Kannywood Aminu S. Bono rasuwa. Yadda a safiyar ranar 21 ga watan Nuwamba ɗimbin 'yan fim da jama'ar gari da 'yan uwa suka halarci jana'izar marigayi darakta a Kannywood wanda ya rasu a jihar Kano. An yi wa mamacin sallah a gidansa da ke unguwar Ɗandago, inda daga nan ne aka ɗauke shi a ɗunguma zuwa makabartar Ɗan Dolo da ke unguwar Goron Dutse, aka rufe shi a can. Binciken mu ya rawaito cewa Aminu S. Bono yana ɗaya daga cikin daraktocin da Rara ke aiki da su, musamman idan zai yi aikin bidiyon waƙoƙinsa ko fim. A shekarun baya marigayin yana ɗaya daga cikin mutanen da Rara ya ba kyautar mota. Sai dai bayan yin sallar jana'iza da kammala wasu abubuwan da ya kamata a yi wa mamaci idan ya rasu. Mun samu wani rahoto daga shafin Fim Magazine yadda ya fara da cewa Producer Abdul Amart Mai Kwashewa ya saya wa iyalan darakta Aminu S. Bono gida. Rara kuma ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yan marigayin. Shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, ya bayyana cewa ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yan Aminu S. Bono. Ya bayyana haka ne a lokacin da ya je ta'aziyya da addu'ar kwana 7 ga iyalan mamacin a ranar Litinin. Rarara da tawagarsa sun je gidan iyayen marigayin don yin musu ta'aziyya, inda suka yi addu'o'i na neman rahama ga marigayin. Bayan sun fito ne daga nan ne sai suka wuce gidansa inda iyalansa suke, inda suka yi musu ta'aziyya da addu'o'i ga mamacin. An gudanar da saukar karatun Alƙur'ani da neman rahamar Allah ga marigayi Aminu. Rara ma ba a bar shi a baya ba, domin ya shiga cikin masu sauƙi Alƙur'ani, shi ma aka ba shi wani ɓangare ya karanta. Mujallar Fim ta rawaito cewa Aminu S. Bono yana ɗaya daga cikin daraktocin da Rara ke aiki da su, musamman ma idan zai yi aikin bidiyon waƙoƙinsa ko kuma fim. An dai yi jawabai da dama a wajen. Bayan an gama sai Aminu Saira ya ba da shawarar samar da wata gidauniya da suka yi wanda za ta riƙa tallafa wa iyalan daraktan wanda ya rasu. A cikin jawabin Aminu Saira ya fara da cewa bayan rasuwar Aminu S. Bono, abin da ya bayyana mun gano cewa shi ne yake riƙe da iyayensa baya ga hidimar iyalansa. Sannan mun gano a gidan haya yake rayuwa, wanda muka tabbatar wata mai zuwa ma kuɗin haya zai ƙare. Hakan ta sa muka yi tunanin yadda za mu tallafa wa iyayensa don rage musu raɗaɗi da kuma ƙoƙarin samar wa iyalansa gida, wanda kuma a yanzu alhamdulillahi wanda daga cikin wato Abdul Amart Mai Kwashewa ya saya wa iyalan nasa gida. Don haka abin da ya shafi kula da iyalansa su ne za mu saka a gaba. Kuma a wannan lokacin mun buɗe karɓar gudunmawa ga duk wanda yake da niyyar bayar da tasa, a cewar Aminu Saira. An tara kuɗi masu yawa a wurin, kuma za a ci gaba da karɓar kuɗin ana rubutawa. Shi ma shugaban zauren majalisar dattawan Kano Malam Shu'aibu Yawale ya ce ya kamata mutuwa ta zama darasi gare mu, don baka san lokacin da zaka mutu ba. Mu Allah ya yi mu a cikin wannan harkar fim, kuma kamar yadda kowa a cikin harkar tasa yake samun wutarsa da aljannarsa, mu ma haka tamu a sana'ar take. Don haka sai mu san abin da za mu rinƙa ɗorawa a social media, mu zama jakadu ga al'umma, mu kiyaye mutuncinmu da 'ya'yanmu, domin ba mu san lokacin da za mu mutu ba. Sannan ya ƙara da cewa a yanzu babbar matsalar mu ita ce kowa da ya ga dama sai ya ce sai ya zama ɗan fim. To wannan matsala ce babba wanda dole sai mun yi wa abin tsari don mu ceto masana'antar. Ya ci gaba da cewa domin a ranar ya je wajen Dr. Sarari sun gama magana akan fim ɗin da zai yi da kuma irin gudunmawar da zai bayar. Amma yana zuwa gida ya kwanta sai aka ji kawai ya mutu. Don haka yan uwa mu ji tsoron Allah ga duk abin da za mu yi, Allah ya ji kansa ya kyauta makwancinsa. Shi kuma Darakta Aminu S. Alkanawi ya yi nasiha ne akan 'yan fim da su riƙa sanin mutanen da za su yi tarayya da su da kuma wajen da za su je domin gudanar da mu'amalarsu. Sannan kowa ya sani duk abin da mutum ya aikata idan ya mutu za a tambaye shi, don haka kowa ji tsoron Allah. Shi ma Darakta Falalu A. Ɗorayi a tasa nasiha cewa yayi abubuwan da suka bayyana a social media a bayan rasuwar Aminu S. Bono, kowa ya san wane ne shi, domin abubuwan da suka tabbatar da kyakkyawan ɗabi'unsa. Ya ci gaba da cewa ya kamata mu shiga hankalinmu, mu ƙara sanin inda muka saka gaba, domin a lokacin da Aminu S. Bono ya rasu duniya ta yi ta a kanmu da jafa'i. Rinka kyautata mu'amalar mu kamar yadda kowa ya shaida Aminu S. Bono, domin ko taron jana'izarsa ya tabbatar da kyakkyawar alaƙarsa da jama'a. To shi yanzu Allah ya yi masa rasuwa, sai dai mu bi shi da addu'a. Wannan shine abin da zai tabbatar da soyayyar da muke masa. Don haka muna roƙon Allah ya ji kansa, ya kyautata makwancinsa, kuma ya albarkaci abin da ya bari. Sai Malam Aminu Saira ya jawabi akan mutuwa, inda ya nasiha akan a ji tsoron Allah. Ya fara da cewa ita mutuwa wa'azi ce a gare mu, don haka mu yawaita tuba a wajen Allah. To muna masa fatan samun rahama daga Ubangiji, Allah ya sa aljanna ce makomarsa da ma sauran musulman da suka rasu. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu.